Na zo majalisi na faɗa, na ce kuma yana zaune cikin shiri, duk wanda zai zo, billahi da duk mutumin da na gan shi a ƙofar gidanmu da daddare misalin ƙarfe 10 mako, Allah duk abin da na mishi shi ya don gidanmu ka zo. To duka wannan duk bai hana mu ba. Ai ba wulakancin da ba mana a garin nan ba saboda harkar da'a wannan. Ba abin da za ka mana ka hana mu wai harkar da'a nan ko wata barazana, wallahi babu. Idan da za mu daina da tunan mun daina. Wannan shi ne. Sannan sako na biyu, wannan saƙon muna so ta isa zuwa ga ministan Abuja. Kuma insha Allah kuma duk saƙon da muke aika suna isa zuwa ga wanda ake buƙata. Wannan sako yana da kyau ya isa zuwa ga minista. Muna yaba masa, duk tunda aka yi ministoci a Abuja nan ba a taɓa ministan da ya tsaya tsayin daka akan yaƙi da alfasha ba kamar shi. El-Rufai ya yi ƙoƙari, amma gaskiya wannan ya fi El-Rufai in dai a wannan fannin. Wai sai gashi abin da ya faru ya sa ana bin duk karuwai ana kama su. Wai sai gashi wata kotu, yar iska kotu tsinanniya, wai sun fito sun ce wai abin da minista yake ya saba ma doka. Ai kowa yana da yanci duk abin da yake so a Najeriya. Karuwa tana da yanci bai karuwancin ta a Najeriya. Su gaya mana dokar a constitution, a ina doka take? Wai sai gashi yan sandan da suka kamo karuwan suka je suka kulle su, wai sai gashi ana cin taron yan sandan, wai dole su sake su, kuma bayan sake sun da aka yi an ci taron su ko wata kotu fa. To muna ma gaya ma minista kare sauka daga kan wannan manufar tashi, ya tsaya kuma Allah zai taimake shi ya ci gaba da yaƙi, dan babu addinin da ya yarda da karuwanci. In akwai kuma a nuna mana shi. Ko kiristanci bai yarda da karuwanci ba, babu addinin da ya yarda da shi. Kowa ya sani babu addinin da ya yarda da karuwanci. In kuma akwai inda kuka ja layi cikin littafin constitution cewa kowa ya karuwanci, ku nuna mana. Mutum zai fito ya zo ya taɓa alfasha, wasu a samu masu goyon bayan shi, ba za a yaƙi abin ba, sai ga mutane sun riƙe goyon bayan abin. Amma sai abu ya taso, abin da bai taka karya karya kan ba, fito ana magana, ana wannan, ana nema ya magana a kai. Saboda haka abin da wannan yayi shine daidai. Muna mashi addu'a Allah ya taimake shi akan wannan. Kuma duk mutumin da yake nema ya rusa wannan manufar tashi, Allah ta'ala ka gama min da shi, kai mana maganin shi. Haka muna addu'a Allah ya shirya da wanda Allah ya sa za su shiryu a cikin al'amuran. Allah ta'ala ka samu dace. To na'am, sai ke cewa wato ainihin an yusibahum min azabin fi dunya aw bi shay'in min masa'ib wal mushrikuna yakhafuna alihatahum. To nan sai yake cewa wa tawdihu zalika, fayyacewa akan haka, anna ibadatul qubur, cewa bautan kaburbura, wal adraha, da adraha irin kaburbura da aka musu